Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri namu mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Na samu tambaya daga gurin wani subscriber na, yake cewa, "Mahadi, yaushe zaka nuna mana yadda za mu saka adireshin mu akan Google Map?" To yau bidiyon yau abin da zai nuna muku kenan. Menene adireshi akan Google Map? Idan ka buɗe map na Google Map kana duba dube, zaka dinga ganin sunayen gurare. Asibiti sai ka ga sunansa, misali sai a ce ma wannan Mahadi Tech Hospital, wannan misali Car Wash, wannan waye, sunayen gurare da yawa, masana'antu da yawa da kuma gurin sana'o'i na mutane daban-daban, zaka ga ana ta sassa a Google Map. To amma me ka taɓa tunani ya za a yi ka saka sunan gurin kasuwancinka akan wannan gurin? Me amfanin saka sunan gurin kasuwancinka? Ko da a ce kana da kwastoma, kamar yadda zan koyar na koyar a wani bidiyo nake cewa yadda zaka tura mutum, zaka yi mutum kwatance ta cikin WhatsApp da sauransu. Idan kana da adireshin ka akan Google Map, to da ka tura mutum kwatance zai ga wannan kwatancen, zai biyo map ɗin nan naka, zai zo har gurin kasuwancinka. Kuma wannan abin yana ƙara wa kasuwancinka, kaga kana samun kwastomomi da yawa. Saboda me? Yanzu duniya ta canja, ba zai yiwu ka zo kana cewa mutum kwatance ta baki, ka ce masa in ka zo guri kaza zaka ga me kaza, zaka ga me lemo a guri kaza, ka tambaye shi ina ne guri kaza. To duk yanzu an wuce wayannan labarin na tambayar kwatance ta baki. Akwai hanyoyi da ake yi ta hanyoyin sada intanet, zaka bi shine ta cikin Google Map ka kai ka har inda adireshin mutum yake, sannan kuma wannan abin zai kawo maka kwastomomi a harkar kasuwancinka. To amma kafin nuna muku yadda ake saka wannan adireshi a Google Map, ina roƙo alfarma da ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ka saka adireshin gidanku, gurin kasuwancinka a cikin Google Map, ya zami? Idan kuka duba, kowace wayar Android tana zuwa da wannan maps ɗin, shine Google Map, yadda za ka saka map adireshinka a Google Map. To wannan kowace Android idan ka duba za ka ga akwai wannan maps ɗin. To idan muna so mu saka adireshin gurin kasuwancinmu da sauran gurare ko asibiti ko wani abu, ya zami? Kuma wannan saka wayannan abubuwan da kake gani, idan ka je ka duba a YouTube, ana iya biyan mutum ta wannan saka wayannan adireshin, ya dinga saka adireshin gurare. Idan mutane ba su saka adireshin su ba a Google Map, za ka iya zuwa ka zama kamar contributor, za ga Google suna turo maka update. To akwai level ɗin da idan ka kai za a fara biyan ka kuɗi. To ya zamu yi mu saka adireshi na gurin sana'ar mu? Yanzu bari misali kamar nan gurin inda nake, bari in saka shi a Google Map. Ya zan yi? Sai in zo nan cikin gurin map ɗin nan, sai in danna akai. Kowace Android da akwai wannan abu. To ka tabbata ka saka Google ɗinka, dama Gmail ɗinka shine zaka gani akan nan, kamar yadda zaka shiga Gmail account ɗinka ko da yaushe dai zaka gan shi akan nan gurin. To ya zamu mu ƙara guri wanda muke so mu saka? Sai ka zo nan gurin, ga guri nan da akwai layukan nan guda uku, sai ka danna akai. Kana dannawa akai, sai ka zo nan gurin ka yiwo ƙasa, ga guri nan da aka rubuta "Add a missing place", ma'ana zaka saka guraren da babu su. Sai ka zo sai ka danna add. Kana dannawa akai, kamar misali yanzu inda nake a ce babu wannan gurin a Google Map, to ya za in saka shi? Yanzu shine abin da zan saka. Kana yin haka zai nuno maka haka kamar yadda kuke gani. Yanzu bari misali sai in so misali Datti, wani abokina ne nan, bari sa sunansa Datti Residence, ko kuma kawai bari in sa Datti Home misali. Kun ga haka? Misali na saka wannan su ne gurin kasuwancin naka, ko sunan asibiti ne ko waye ɗinka ne, duk wanda ka saka sai ka zaɓa. Za ka iya saka sunan kasuwarku da sauransu dai duk ka sassaka. Sai nan gurin category, ma'ana a wani ɓangare wannan abin naka. Idan misali ka ce Datti Home, me ake yi a gurin Datti Home ɗin nan? Misali me da me da me ake yi? Misali sai ka danna a nan gurin, za ku gane me nake nufi. Idan ka danna, shin restaurant ne, masu yi restaurant, ga shopping, ga services, ga hotel and lodging, ga outdoor and recreations, ga religion, misali irin su masallaci da sauransu, ga residentials, ma'ana gurin wannan, ga makarantu. To ko makaranta ce da kai zaka iya saka. Yanzu misali bari mu saka gurin wannan Dattin a matsayin services, muna yin wasu services din. To a services din wani irin services muke yi? Yanzu idan ka duba akwai bank, barber shop da sauransu. Yanzu bari mu duba, bari mu gani. Gashi nan insurance agency, bari in sa misali a nan gurin. Kun ga na saka, na zaɓi abin da nake yi. To ina ne adireshin inda wannan yake? Misali mutum ne ya ce zai zo gurinka, ya za a yi shi ma idan ya duba? Kamar yadda idan kuka duba bidiyo na na jiya, na saka yadda ake saka, yadda za ka yi wa mutum kwatance ta cikin Google Map. To ya za ka saka address ɗinka? Sai ka saka address ɗin ta cikin nan gurin. Misali sai yanzu sai in rubuta misali Rijiyar Zaki.
Kun gani Rijiyar Zaki, kafin na ƙarasa ma ya kamo min. Kun ga Rijiyar Zaki. Kun ga haka? Sai me? Sai nan gurin aka ce update location of map. Misali kana gurin sai bai nuna maka accurate guri ba. Misali gurin ba daidai ya nuna ma ba, sai ka danna misali akan nan gurin. Misali wannan gurin abun nan, idan kuka kula da wannan jan abun nan ne inda zaka saka. Misali na ce Datti wannan home ɗin nan misali a nan yake. To sai ka gyara ka dan jawo da abin, tunda misali wannan daidai sai Allah, mutum zaka iya ganin wannan abin ya iya baka gurin da kake ba gurin ya nuna maka ba. So sai ka jawo, sai ka ce misali nan ne Datti Home din. Kun ga haka, kamar misali haka zaka dinka ja har sai ka kai shi inda yayi daidai da abin da kake so ka. Yanzu misali sai yanzu sai in kawo shi nan gurin. Ina kawo shi nan gurin, sai yanzu sai in danna OK. Kun ga ina danna OK, ma'ana na dawo da shi kan inda yake. Sai nan kuma aka ce me? Add phone hours, website opening date da waye. To misali gurin kasuwancinka ne, zaka iya rubuta kan cewa kana buɗe shagonka Asabar zuwa Lahadi, daga Litinin zuwa Juma'a, ranar Asabar da Lahadi kana kullewa. To ya zaka ka rubuta wannan abin? Sai ka danna a nan gurin. Kana danna yanzu misali idan ka duba zaka ga guri da aka rubuta hours, add hours, ma'ana awanni da kake yin kasuwancinka. Misali ranar Asabar, ranar Monday, sai in ce misali duk ranar Monday 24 hours nake yi ranar Monday misali. Kun gani? Ranar Tuesday kuma sai in ce misali shi ma, ko in ce in faɗi lokaci, ko in ce misali ranar, gashi nan dai, misali ranar Talata shi ma sai in ce awa 24 nake yi. Ga su nan dai da sauransu. Kawai zaka iya danna edit hours ɗin, sai ka sa awa 24 duka kawai kake yi. Kun gani a nan gurin kowace zaka iya sa lokutan da kake iya buɗewa. A duk ranar Monday kana yin sa 24 hours, amma ranar Lahadi gurin ka a kulle yake. Yanzu misali nan shi ma in saka 24 hours misali nake buɗewa, nan ma misali 24 hours nake buɗewa, nan ma 24 hours nake buɗewa haka. Sai kun gani? To amma mai ranar Lahadi zaka ga yawanci mutane ba sa yin kasuwanci, sai ka bar nan gurin a kulle. To duk mutumin da ya nemo gurin kasuwancinka zai ga kan cewa to ranar Lahadi wani fa yana yin kasuwanci, ranar Lahadi kuma ranar Asabar baya yi, ranar Lahadi baya yi, amma sauran ranakun duka yana yi. Sai nan kuma aka ce me? Take a close photo that clearly shows the hours from Google Map. Wannan hoto za a ɗauka, misali sai in ɗauka haka. Ina dannawa sai tambaye ka ka zaɓi hoto a nan gurin. Misali bari in shiga kyamara kawai sai in ɗauki hoton gurin da nake ma. Bari ku gani. Bari ya buɗe, yana ɗan loading ne, sai kun ɗan yi haƙuri. Ya ce please wait, a tsaya. Abubuwa ne suka ɗan yi yawa akan wayar tawa, shi sa kuka ga tana ɗan yin slow. To amma bari mu jira. Yauwa, kun ga ya kamo min kyamara misali haka. Ga wani nan yana zaune haka da sauransu. Kawai sai misali sai in danna haka, ko kuma misali bari in sa jakan nan tawa, in sa jakan nan misali a cikin, misali sai in ɗau hotonta. To wannan zaka iya ɗaukar gaban shagonka ka ajiye da sauransu. Zaka iya ƙara ɗaukan wani hoton ma shi ma misali na wani gurin naka sai ka ajiye. Ka ɗaɗɗauki cikin shagonka da gurin kasuwancinka haka dai da sauransu. To kana yin haka sai ka ce next. Kana yin next sai ka ce done. To wannan ka ɗauki hoton gurin kasuwancinka, duk wanda ya nemo gurinka zai ga ga gurin kasuwanci kuma ga hoton gurin da sauransu. Kana yin haka sai ka zo sai ka danna akan done. Kana danna akan done, kun gani me? Gashi nan na saka duk abin da ake nema a gurin. Wannan hoton na saka shi ne a matsayin misali. To amma za ka iya ɗauki wannan sai ka ɗauki gaban hoton shagonka ko kuma gaban asibitinka ko kuma cikin asibitinka. Idan ka ɗauki fuskar shagonka misali a matsayin na farko, na biyu kuma sai ka ɗauki duk wasu abubuwa da suke cikin shagunanka da irin kalar kayayyakin da kake yi. To duk mutumin da ya zo yana neman gurin kasuwancinka ko kuma asibitinka ko wani abu, to daga ya zo ya danna zai ga irin hotunan gurin. Sannan kuma ko da a ce ya zo zai yi bibiyi gurin, zai ga ba zai sha wahala ba, ga hotunan gurin. Idan ya zo zai tabbatar eh wannan hoton da aka saka a nan gurin shine hoton gurin da aka yi mai kwatance ko wani abu haka. Sai ka zo mai sai ka danna a nan gurin. Kana danna a nan gurin zai tafi saving. Yana tafiya saving, kun gani ya nuna min na ƙara point. To duk lokacin da kake, kun gani, you have earned points for helping others, ma'ana na saka wannan gurin. To amma me yana wani lokaci yana ɗaukar kwana ɗaya sannan zai fito akan Google Map. Idan ka duba cikin Google Map za a ga gurin da ka saka. Yanzu point ɗin nan suna ƙaruwa, the more point ɗin nan suna ƙaruwa, ni ma zan dinka samun wani abu idan ina saka sunan gurare. Yanzu idan ka duba gashi nan novice reviewer. To idan na wuce nan level ɗin zan kai wani level ɗin daban, level level ne. To akwai level ɗin da ka kai za a fara biyan ka kuɗi. Duk lokacin da kai adding ɗin guri na kasuwanci za a ƙara ma point ɗinka. Yanzu idan kuka zo wani lokacin kana searching misali haka, yanzu mun gama sawa sai mu danna sai mu kulle. Yanzu da mun zo mun rubuta a haka misali, sai mu zo mu rubuta a haka, sai mu zo mu rubuta Datti Home misali, Datti, kun ga Datti Home haka, sai in danna searching. To ina danna searching, gurin zai kai ni, amma me ba zai fara fitowa ba. Kun ga gashi nan gidan Muhammad Datti. Wannan kun ga Datti Kitchen West, wannan wani ya kamo. To amma kai wanda ka saka sai ya yi awa, wani lokacin yana yin awa 24 zuwa kwana 2, sannan za a nuno maka, a turo maka congratulations, a ce sunan nan ya hau. Idan ka hau kan Google Map ɗinka za a dinga gani kamar yadda ake ganin sauran guraren nan na nan gurin, sauran gurare a nan. Kai ma idan aka nemo za a dinga ganin naka. Yanzu bari in nemo misali, bari in ce ina zuwa. Yanzu misali kamar nan gurin, kun gani inda nake, to za a dinga ganin gurin da ka saka kai ma kamar yadda wannan. Kun ga yanzu kamar Peace Event Center, Rijiyar Zaki Division Police Station da sauransu. To idan ya kasance kai ma ka saka kamar yadda muka saka Datti Home ko kuma gurin kasuwancin ka, duk lokacin da aka hau internet za a dinga ganin guraren kasuwancin ka haka kai ma a rubuce, kamar yadda kuke ganin na mutane ga su nan haka sun sassaka Samha Yusra, ga su nan wani Hub Restaurant. Wannan Hub Restaurant din ma ni na saka masa shi. Kun ga gashi Sky Cafe, ga dai sauransu da gurare daban-daban na kasuwanci. Idan asibiti ne zaka gani, asibiti ma za a iya nuna maka hoton yanda asibiti yake. Yanzu kun ga an ce Rijiyar Zaki Division waye. Idan kuka kula za ku ga kamar hoton dan sanda. Idan restaurant kasa za a nuna ma gurin plate. Yanzu bari nuna muku kamar wannan Hub Restaurant din da na saka. Za ku ga kun ga hoton cokula wanda yake nuna kan cewa wannan gurin sai da abinci ne da sauransu. To haka ake saka adireshi a Google Map. Kuma idan kuka ci gaba da bibiyar wannan tashar tamu ta Mahadi Tech, insha Allahu za mu dinga kawo muku har mu kai ga lokacin da za a fara biyan ku kuɗi ta wannan Google Map ɗin. Tunda ni ma yanzu ba a fara biya na ba, amma dai na san za a fara biya. Kuma idan na fara nuna, idan mutum ya dage ma zai iya riga ni fara karɓar kuɗi fiye da ni, tunda ni wataƙila bana mai da hankali akan abin. Amma kai ma da ka saka gurin kasuwancin ka zaka ga gansu tsilla tsilla ga su nan a nan gurin kamar yadda kuke ganin na wannan. Kai ma naka na komai zai fito, duk inda ka saka wannan zai fito. To haka ake. Kuma ka saka abubuwa na gaskiya da gaskiya, kar ka saka abubuwa na banza, tunda akwai wanda zaka ga ya je ya saka location kuma zaka ga gurin ba gurin da yake kasuwanci ba ne ko wani abu. Ka tabbata duk abin da zaka sa na gaskiya ne, saboda duniya tana ci gaba, mutane suna ƙara wayewa akan wayannan abubuwan. To zai kasance duk lokacin da ake neman ka a gurin kasuwanci, kawai za a zo a duba ka ta cikin map ɗin nan kuma za a neme ka. Kuma wannan abin da kuka gani na nuna muku zai ƙara maka kwastomomi, da kuma za a san kan cewa wane ya san me yake yi akan harkar kasuwanci na zamani. To wannan shine darasin yanda ake ɗaura guri a cikin Google Map.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.